Kallon mu da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Kunnen Kanawa, shiri na musamman da ke ilimantarwa, faɗakarwa da ma wa'azantarwa. Kuma yau mun kawo muku babban babanmu kuma mai gidanmu, wato Oga Aminu Coach. Shi ne yau za mu kasance tare da shi a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Kunnen Kanawa. Kuma yau ma abun na ban takaici ne, amma na tabbata ko me ke ciki akwai warware zaren, saboda ko da ka saƙa, in baka saƙa ba ka bar ƙarshen, to za mu warware shi. Yau wani labari muka zo muku da shi na ban takaici irin wanda muke fama da shi musamman a arewacin Najeriya. Wato wani bawan Allah ne ya dage dole shi sai ya zama wani a inda yake aiki. Wannan abin da ya sa yake so ya zama, babanmu Aminu Coach.
Na'am.
Yana so shi dole shi ne zai zama daga mai gida da yake zaune a kan kujerar da mai gidan yake sai shi.
Na'am.
Hakan ya sa wani abokin shi wanda suka taso tare kuma yana ganin cewa aminin shi ne shaƙiƙi, bari ya gaya mishi tunda shi ne na kusa da shi.
Saboda ya samu shawara.
Sai yawwa, sai shi kuma wannan abokin sai ya ce mishi, to in dai haka ne, ina da wani malami wanda na taso na samu a gidanmu, yana ba ma babanmu shawara, kuma shi ne mutumin da idan za mu shiga wani abu mukan gaya mai kawai nemi ɗan wani abin sadaka da za mu je mu bashi, zai taimaka maka. Hakan ya sa da suka je gurin wannan malamin, shi ya biye mashi sun tafi. Da suka je wurin wannan malamin sai ya ce, to abu in dai wannan abin kake so mai sauƙi ne, kuma a cikin wata 3 insha Allah kowa sai ya zama a ƙarƙashin ka yake a wannan kamfanin. Sai ya ce mishi me yake buƙata ko menene ya gaya mai zai bashi. Ya ce mai yana so kawai ya je ya samo mai ₦300,000 za a mai aiki. Amma da sharaɗi, zai daina yin sallan azahar kuma zai daina yin sallan isha.
Subhanallah.
Ya ce shi ne kawai abin da kake so? Ya ce eh, ce zai je ya yi tunani. Da yake wannan son mulkin da ɗaukakan da yake nema yana cikin ran shi, amsar da ta dawo bayan ya je ya yi tunani ita ce kawai ya yarda. Ya ce ya kawo kuɗi. Babanmu Aminu Coach sai da ya yi wata 4 baya wa'innan sallolin da aka ce kada ya dinga yi.
Subhanallah.
A ranan da suka yi zai koma wurin wannan bawan Allah, a ranan a hanya suka yi hatsarin mota, a nan ya wuce lahira.
Allah hikima.
Ko motsawa bai yi ba. Shi abokin nashi ne ma aka kai shi asibiti. Yana asibiti yana kan karɓan kulawa ta likitoci, amma shi wannan mutum asalin mai neman wannan kujerar zaman, Ya riga ya tafi.
Wanda aka hana shi yin wayannan salloli.
Shin me kake gani ya jawo wannan matsalar tun farko?
To ai abin da ya jawo wannan matsalar tun farko, wato rashin yadda da al'amarin Allah.
Na'am.
Sannan na biyu, son duniya. Idan mutum yana son duniya ba abin da ba zai yi ba, sai dai kawai mai imani shine zai danganta al'amarin shi ga Allah. Wannan ba wannan maudu'in da ka kawo, ɗan hajiya, ya faru da wani wanda na sani, ni ganau ne ba jiyau ba.
Na'am.
Akwai wani, ba zan faɗi sunan shi ba.
Na'am.
Akwai wani sarki a arewa, sarkin garinsu ne. Shi ma yana da sarauta, shi wannan bawan Allah wurin aikinmu ɗaya da shi da. Ya zo ainihin sarkin ya bar duniya, sai aka zo ana maganan za a naɗa sabon sarki. Shiga nan fita nan, shiga nan fita nan. Ranan da za a yi jana'izan shi wannan sarkin wanda ya bar duniya ɗin, to ina gani suna cikin shirye-shiryen wanda za a naɗa bayan shi wannan.
Na'am.
Sai aka sani daga ofis ɗinmu na je na wakilci shi mai gidan namu a wurin. To da na zo ran Juma'a ne, ba zan manta ba. Na zo garin, aka ɗauke ni daga inda na sauka aka kai ni gidan shi wannan wanda yake neman sarautar da muke aiki tare da shi a wuri ɗaya.
Na'am.
Sai muka zo, lokaci ya kusa na masallaci, a kowa ana kawo masa buta ya alwala, aka kawo mana buta. Muna kan alwala kawai sai ga wani ƙaramin yaro ya zo. Yana zuwa sai ya ce masa, me za ka yi? Sai ce, zan yi alwala ne, ba za mu je sallan Juma'a ba? An sauko daga masallaci ne za a yi jana'izan sarki marigayi. Ya ce, tashi min a nan. Yaron nan, shi wannan mutumin zai haifi yaron. Ya ce, tashi min a nan. Ka taɓa ganin ana neman abin duniya ana sallah? Ya ce, ai kai baka da wani sallah ai. Abubuwan da aka rinƙa yi tun jiya da daddare, yanzu za ka zo ka ɓata mana da wani, ai kai ba za ka yi sallah ba. Kawai ka tashi ka shiga ɗaki. Haka ya tashi Ya shiga ɗaki, bai yi alwala ba, bai yi sallah ba. Ina kallon wannan al'amarin, hankali ya na yi mummunan tashi. In akwai ma wani sallah da mutum zai wasa da shi banda sallan Juma'a, tunda shi dama ne a so ɗaya ake samun shi a sati. To na ga irin wannan abun, san duniya ne da mutane suke ɗauke al'amarinsu su ɗaura ma wani bawan Allah, ba za su ɗauki al'amarin nan su dangana ga Ubangiji, shine mai bayarwa, shine kuma mai hanawa. To ka gani, babban matsalan da mutane suke da shi, san zuciya da kuma kauce ma hanyar Allah. To ka ji shine.
To kuma in ka juya ta ɓangaren mantawa da ake yi cewa ita ɗaukaka da kuma duk inda ka ga kanka Allah ne ya kai ka.
Insha Allah.
Suna mantawa da cewa su wa'inda suke tsugunne a guri ɗayan nan, me yasa ba sa tunanin cewa su ba su kai kansu matakin da su suke so su kai ba?
Eh to, ai ka san idan mutum idonsa ya rufe, basirarsa ta toshe, kawai haka zai rinƙa yi. Wato lalube ne a duhu ai. Ai an ce wane kaza, ko kuma malam kaza, ai ko kuma pastor kaza, ko kuma wannan kaza yana yin kaza, yana bada kaza. Sai ka ga wai kuma mutum da ya yarda ya yi imani da Allah, wai sai a ce masa ai wani mahalukin ne zai bashi wannan abu da Allah ke bayarwa. To ka gani, kawai kwakwalwar mutane ne yake toshewa, sai ka ga kawai duk idan ya rufe. Shi fa wanda fa zai je wurin sa ɗin ya masa wannan abin, ai yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa. Shi kansa in ka gansa wurin da yake yana neman taimako. Tunda mutumin da zai ce maka ka kawo 300,000 don ya baka wani kujera ko kuma wani madafa na rayuwa, ai zai iya makansa. To me yasa zai karɓi kuɗi a hannunka? Ai wanda zai taimake ka ba zai karɓi kuɗi ba. Kamar alal misali ne, mutum ne zai baka aiki, yana da daman da zai baka aiki, ba zai karɓi kuɗi a hannunka ba. Zai baka aikin ne dan Allah, saboda idan kai wanda aka bawa aikin kana da tunani, wata rana zaka zo kai masa godiya, wata rana zaka zo kai masa, kai ma 'ya'yansa ko wasu 'yan uwansa, saboda ya taimaka maka. Yanzu bari in baka wani misali. Akwai ɗan wasan da nake da shi, ana ce masa Ali Garba, yana Qatar. Lokacin da zan kai su Qatar, naira ɗaya ban karɓa hannunsu ba. Ana karɓan kuɗi hannun mutane, waɗansu har filayen iyayensu suke zuwa siyar su kawo kuɗi. Kawai na ce masa abin da nake buƙata ka yi, ka je ka yi passport. Kuma passport ni ba ni zaka ba kuɗi ba, zaka tafi wurin immigration ne su yi maka passport da ticket ɗin shi da visan shi da komai nashi. Ni na yi, muka tafi, Allah ya bashi sa'a ya samu. Yanzu maganar da nake maka, shekaransa 16 a Qatar, duk 'ya'yansa a Qatar ya haife su. Yanzu haka Eh, yana da takardan zama a garin.
nan ya sa zai samu.
To cikin ikon Allah, ba abin da yau zan ce ina buƙata da ba zai mun ba. Duk abin da nake so in na gaya masa, an riga an yi an gama. Lokacin da aka yi kofin duniya a Qatar shekara 3 da ya wuce, abin da ya kamata in biya kuɗin hotel dala 6,500, wata biyun da zan yi, kuɗin da ya kamata in biya kenan a hotel banda abinci. Amma a gidansa na zauna, motarsa nake hawa. Ni kawai sai dai in ɗauki mota in gama yawo na in zo in ajiye ba mai, kafin in fito da safe an riga an je an cika tankin mai. To ka gani, inda a wannan lokacin na karɓa kuɗi a hannunsa, kaga da ya biya ni, da ban isa ma in koma in ce zan nemi wani abu a wurinsa. Amma da yake yana da imani, ya san darajar wanda ya masa. Ka gane, a kullum ƙoƙari yake ya yi mun godiya. To shine wanda zai taimaka maka tsakani da Allah ba zai karɓi kuɗi a hannunka ba, saboda ya san ba kai yake ma ba, dan Allah yake. To kai kuma da aka yi ma wannan abin, in kana da hikima kuma kana da dabara, ba za ka manta da wanda ya taimaka maka ba. To ka gani, amma wai mutum ya zo yau zai baka abu, wai sai ce maka ka bani wani abu dan baka, to ai bai da shi.
Masu kallon mu da saurare, dama shi Kunnen Kanawa a kowane lokaci abin da ya saba da shi shine ya kawo labarin kurakuran wasu domin wasu su ɗau darasi a kai. Yau dai kun ji irin darasussukan da muka samu daga bakin babanmu Aminu Coach. Ina fata za ku ci gaba da bibiyan wannan shiri, kuma idan kunnen ka biyu ne, to ka dinga ƙarawa da guda ɗaya domin ka sha labari, saboda wannan shiri shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suka faru a gaske saboda su zama ilimi da kuma ilmantarwa ga al'ummarmu na ƙasar Najeriya baki ɗaya da ma wasu sauran ƙasashe. Ni Husaini Abdulkadir ɗan Hajiya tare da kuma baban namu da zai gabatar muku da kanshi.
Sunana Coach Aminu.
Muke cewa mu haɗu da ku a mako na gaba idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.